Danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon mu. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da dawowa cikin shirin na namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 16. Muna cikin littafin nan ne mai suna Tambarin Talaka, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Kuka ta sake sosai, dan sake shi ta yi, ta ɗago da fuskar ta ta kalle shi wanda idon shi na kanta. Shi ma ta ce, "Mai yasa baka neme ni ba tsawon wannan lokacin, yayi Yusuf?" Yusuf ya ce, "Aisha Indo." Da sauri ya ƙara riƙe ta yana hawayen murna da ɗan sakinta ya yi tare da faɗin, "Alhamdulillah Aisha." Ya ma rasa abin da zai ce. Murmushi take ta yi tare da komawa ta zauna ɗan dan ta duba wannan bawan Allah da yake zaune akan kujera. Dan kallon shi ta yi tare da faɗin, "Baba, mai ke damun ka?" Matar ta ce, "Hawan jini ne yake fama da shi, kwana 2 ya ki sauka, na rasa mai yake tunani haka. Na zama na tsaye kawai ya faɗi ƙasa, ko da ya farfaɗo ya kasa koda daga hannu." Ta ƙarasa magana cikin damuwa. Nan Indo ta tashi ta nufi inda mutumin yake ta ɗan duba shi, sannan ta dawo inda take ta yi 'yan rubuce-rubuce, sannan ta kalli mutumin ta ce, "Baba, ina yake maka ciwo?" Da baki yake magana amma baya iya daga komai nashi. Ya ce, "Gaba ɗaya jikina bana jin daɗin sa, ji nake kaman jikina baya tare da ni." Magani ta rubuta mai tare da faɗin za a dinga kawo shi duk sati ɗaya ana mishi gashin ƙafa domin jikin shi ne shanye, amma idan aka yi sa'a. Matar kuka ta sa cikin damuwa. Nan Yusuf ya ƙaraso inda take yana faɗin, "Ki yi haƙuri ummi, komai zai zo da sauƙi, insha Allah zai warke." Indo ta amshi da faɗin, "Insha Allah, kawai abin da za a yi yanzu shine ku dinga bashi magani akan lokaci, sannan ku dinga kawo shi duk sati ɗayan, duk wani abu da zai sa shi tunani a kauce ma abin." Nan ta ba su shawara. Shi ko mutumin babu abin da yake sai hawaye. Abin ya ɗaure ma Indo kai ganin dan uwan nata shi ma yana hawaye, domin alakarsu da wannan mutumin. Jin muryar Yusuf din ne yasa ta dawo daga duniyar tunanin da ta shilla. Ya ce, "Sis, yanzu sai ki zo mu tafi tare ko? Dan ya kamata ki ɗauki excuse." Ta ce, "Dama saboda duba wannan bawan Allah aka kira ni." Nan suka fita tare. Wannan karan Yusuf ke tura mutumin har wajen jibgegiyar motarsa mai kiran jeep. Yusuf da Yazid suka kama shi suka sa shi cikin motar. Matar ta shiga gaba, Yusuf wajen direba. Indo suka shiga baya ita da Yazid, domin kalan jeep ɗin nan ne mai shigen siyana mai kujera baya, tsakiya da gaba. Yazid kallon Indo yake ta yi tare da limshe ido yana jin kamshin turarenta, a hankali yake jin son tana ƙara kama shi. Gashi yana farin ciki sista ɗin abokin shi ce, duk da yana cikin rudani akan ya suka rabu. Ita ko ta gefen Indo murna take sosai na ganin dan uwan nata, gefe ɗaya kuma tana tunanin wani hali Majid yake ciki. Jin an taba an taka birki ana hon yasa ta kalli inda suke. Wani katoton gida ne suka yi fakin. Lokaci ɗaya mai gadi ya wangala gate ɗin suka shiga. Nan masu aikin gidan suka yi ta faman zuwa gaida Alhaji da matar tashi. Yusuf bayan ya fito, haka ita ma Indo da Yazid kama mutumin suka yi suka shiga cikin katon falon gidan. Har za su kai shi ciki ya ce a ajiye shi a falo zai yi magana. Hakan ko aka yi. Wata yarinya ce ta fito kyakkyawa, hannunta ɗauke da bebi, daga gani bata daɗe da haihuwa ba. Da sauri ta nufi wannan mutumin tana mai sannu, daga gani babanta ne. Alhaji ya ce kowa ya zauna. Zama suka yi su duka banda Yazid da yake musu sallama akan zai wuce. Mutumin ya ce shi ma ya zauna, a gaban shi za a yi komai. Kallon Yusuf ya ce, "Miye tsakaninku da wannan doctor ɗin? Ko ita ce kanwar taka?" Yana magana ne amma daga ji yana jin jiki. Yusuf ya ce, "Eh, kanwata ce Abba, ita ce Indo da nake faɗa muku." Yusuf ya kalli Indo ya ce, "Aisha, ban taba tunanin zan sake ganin ki ba a rayuwa. Tunda na bar Taraba na shigo garin Abuja na fara wanki da guga, ina samun albashi, duk da ba wai yana isa na ba ne, tunda a ciki nake ci in sha, domin ba sa bani abinci. Gashi ina dan tara wani abu don in ci gaba da karatu. Kullum da tunaninki nake kwana nake tashi. Gashi ba ni da ikon in je in ganki na dan gargaɗin da mai gari ya yi min, wanda sheri aka kulla mana ni da ke." Wani hawaye mai zafi ya zubo mai a fuska, sannan ya ci gaba da faɗin, "Gidan da nake wanki, wata rana ina ɗakin da aka bani sai ga matar mai gidan ta turo a kira ni. Ko da naje dan shiru yayi na wani lokaci kafin ya ce ta neme in ba ta haɗin kai. Na ki amincewa, na nuna mata hakan haramun ne tare da ɗan mata nasiha. Shiru ta yi kamar ta ɗauki nasihar, sai ji na ta ce wallahi Dole sai na biya mata bukatanta. Yana magana yana hawaye. Da dai ta ga ba zan yarda ba, na sa masu gadin gidan suka fara jibgata. Da yake sojoji suke gadin gidan, sun min duka sosai ba tare da ta ce musu ga abin da na yi mata ba. Mijinta baya zama. Washe gari ranar sai gashi ya dawo gari. Nan ya sa a kama ni a ƙara min duka. Dan shiru yayi yana kuka kafin ya ci gaba da faɗin, ranar na da ku sosai har da karaya suka min, wai na ji ina son in ma matar shi fyaɗe. Haka suka ɗauke ni suka jefa ni cikin wani ɗaki, aka rufe ni, ga karaya a ƙafa da hannu, gashi babu abinci balle ruwa. Indo kuka ta sa sosai don tausayin dan uwan nata. Ya ci gaba da faɗin, Allah ya sa ina da sauran kwana a gaba. Ranar da na cika sati suka ɗauke ni suka jefar da ni a bakin titi tare da min kashedin kar su ƙara gani na. Ashe duk abin da ya faru lokacin da aka jefar da ni a idon Abba ne lokacin zai koma gida. Nan ya sa direba ɗin shi ya faka, don a zaton shi in yankan kai ne suka kama ni suka yi tsafi da ni, amma ganin ina numfashi yasa suka kama ni, shi da direba ɗin shi suka yi kai ni asibiti. Nan doctor suke ta fama akan ya za a bar mutum ya karye har a bar shi ya ɗauki lokaci ba a ɗaura shi ba. Na Abba ya ta ba su haƙuri. Doctor ya faɗa ma Abba idan aka yi ɗaurin Allah ya sa ya yi. Abba ya ce dan Allah su yi, ko nawa ne zai biya, amma ɗaurin ya yi kyau. Nan doctor suka ce babu damuwa, gobe za a yi. Abba ya tausaya min. Ranar shi ya koma gida shi shi ɗaya, direba ɗinsa ya sa ya kwana da ni. Washe gari sai gashi da matar shi da 'yarsu sun zo. Lokacin har an fara min ɗaurin. Na sha wuya sosai lokacin har na gwammaci in mutu. Haka aka yi ɗaurin na koma gida. Abba ina zama ana jinya na. Yarinyar Abba wacce ita ɗaya ya mallaka, Zaliha, kullum tana ɗawainiya da ni, ita da Ummi. Na yi zaman jinya sosai. Lokacin da aka kwance ni hannun ya gyaru, amma kafar aka ce akwai matsala, sai an sake min aiki. Haka aka sake min wani aikin, aka sa ƙarfe a wajen. Na sha wuya sosai a lokacin, har zan iya cewa gwara na farkon ma. Na jinyata sosai, kuma duk wannan zaman da nake yi a gidan Abba bai san ko daga ina na fito ba. Tunda ya tambaye ni iyayena, na ce mishi sun rasu, ba ni da kowa. Haka ne ta zama ana jinya na har Allah ya sa na warke. Lokacin ne na ce zan tafi domin in zo in nemi kuɗi in je in ga yadda kike ciki, ko da kuwa za a kashe ni, tunda a lokacin na cire rai da duniya don na sha wuya. Abba ya hana ni tafiya, inda ya nemi ya san da kai garin da na fito. Ban ɓoye mai komai ba, na faɗa mishi har da abin da aka min lokacin da ya same ni. Nan ya tausaya min, ya ce kar in je garin namu yanzu, in zauna na wani lokaci a nan. Haka ne ta zama yana sa ni cikin harkar kasuwancin shi na canji da sai da motoci. Ganin yanda na riƙe mai amana, gashi na iya kasuwanci, yasa ya ƙara so na. Gashi mace ɗaya Allah ya bashi, bai ƙara haihuwa ba, yasa ya tura ni London karatu, inda na karanta kasuwanci. A nan muka haɗu da Yazid. Komai tare muke. Yazid ya yi min a taimako sosai wanda ban san na mai zan saka mishi ba, dan ya wuce abokina, ya zama dan uwana. Shekara 3 na dawo gida cike da son in je in ganki. Lokacin da na dawo, Abba ya ban jari sosai, inda muka haɗa da Yazid. Duk da kuɗin shi ya fi yawa ninkin nawa wajen uku, amma idan aka samu riba biyu yake rabawa ya ban rabi, shi ma rabi. Haɗuwan da na yi da Yazid ya sa na samu kuɗi sosai, domin ba shi da mugunta ko kaɗan, samun irin shi sai an tona. Dan shiru yayi, sannan ya ci gaba da faɗin, lokacin da na je Taraba tare da gidan mai gari na nufa. Lokacin bai gane da ba, sai da na mishi bayani yayi mamaki ƙwarai da gaske tare da bani haƙuri akan abin da ya faru. Da yake shaida min kin yi aure, ya bani labarin yadda abin ya kasance. Na yi takaici lokacin sosai. Haka na bar garin ba tare da na je gida ba, domin na san har yau babu abin da ya canza daga zuciyar kawu akan kiyayyar da yake mana. Duk da mai gari ya faɗa min wanda kika aura, hankali na bai sa ya kwanta ba. Lokacin sai da na yi bincike sosai akai na ji ɗan sanyi. Kullum ina da burin in je in ganki, amma babu dama, domin shiga gidan gwamna ba abu ba ne mai sauƙi. Haka na haƙura, duk da a lokacin inda na faɗa ma Abba zai san yadda za a yi in ganki, amma sai na yi shiru na bar abin a raina. Ana cikin haka Abba ya ban auren Zaliha, muka tafi London saboda karatunta, inda ni ma na ci gaba da masters ɗina. A yanzu haka mun kammala ta, har yau kwana 5 jibi suna. Indo cikin muryan kuka ta ce, gaskiya ya Yusuf, ka sha wahala a rayuwa sosai, amma Allah da yake mai rahama ne sai ya haɗa ka da masu tausaya ma. Ta kalli Abba da ke zaune ta ce, Allah ya saka maka Abba, samun mutum irin ga zai yi wuya a rayuwa. Allah ya baka lafiya da lafiya. Duka suka amsa da amin.
Sannan ta kalli Yazid ta ce, "Yaya Yazid, kai ma Allah ya biya ka." Murmushi Yazid ya mata. Sannan ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, Allah ya saka muku da gidan aljanna." Tashi ta yi da sauri ta ɗauki yaron yayan nata da ke hannun Zaliya, tana kallon shi cike da ƙaunar yaron dan uwan nata. Ta ce, "Anti Zaliha, yaron da yaya yake kama." Zaliha murmushi ta yi tare da faɗin, "Kai sista, wannan son kai haka?" Dariya duka suka sa. Yusuf ya ce, "Sista, yanzu a ina kike? Yaran ki nawa?" Dan shiru ta yi tare da hawaye ta ce, "Yayi Yusuf, ba ni da aure yanzu." Ya ce, "Mijinki fa, mai ya faru?" Nan ta bashi labari da irin abubuwan da suka faru tun daga ƙauye har haɗuwanta da Abdul da irin taimakon da ya mata shi da mom, amma ta ɓoye musu irin abin da Majid ya mata, sai dai ta ce sun rabu ne a bisa ƙaddara, wanda hakan Allah ya tsara. Yanzu jin haka ya sa ya saukar da ajiyan zuciya, wanda tun sanda ya ji Yusuf ya ce an mata aure ya shiga damuwa. Yusuf ya ce, "Gaskiya sista, ke ma kin haɗu da mutane masu kirki, tabbas na Allah ba sa ƙarewa, duk da akwai marasa kirki amma na Allah sun fi yawa. Marasa kirkin kaɗan ne, sai dai sun fi ƙaurin suna. Yau ina cikin farin ciki mara misaltuwa da ya sake haɗa mu." Indo ce ta tashi tare da faɗin, "Bros, ina ga zan tafi, sai gobe zan zo." Zan zo. Kallanta Yusuf ya tare da faɗin, "Sista, har zaki iya tafiya ki bar ni? Ai ba zan yarda da hakan ba. Za dai ki je ki ɗebo kayan ki ki dawo gidana, sannan kafin ki dawo zan je in yi musu godiya, duk da na san kalmar godiya ta yi kaɗan." Sai a lokacin Ummi ta yi magana tare da faɗin, "Haba Yusuf, ai hakan ina ga ba daidai ba ne. A ce lokaci ɗaya ta bar su, ai hakan ba adalci ba ne." Abba ya gyaran murya shi ma ya ce, "Haka ne, ka bar ta ta yi shawara da kanta akan abin da ya dace ta yi." Yusuf ya ce, "Shikenan Abba." Indo ta yi dan murmushi tare da faɗin, "Bros, yaron mom ne ba shi da lafiya." Dan ta ba su labarin yadda ta fito ta bar su. Yusuf ya ce, "Subhanallah, Allah ya ba shi lafiya, ki je ki ji yanda ake ciki, gobe ni ma zan zo insha Allah." Yazid ne ya tashi shi ma, amma ran shi a dan jagule, dan ya gane iya mace shi ta aura suka rabu, kuma gashi tana wani nuna damuwa akan shi dan bai da lafiya. Yusuf ne ya kase shi da faɗin, "Kai ma tashi kai?" Ya ce, "Eh." Dan suka yi sallama, Indo da Yusuf da Yazid suka fita. Yusuf ya ce ya ajiye Indo a gida please, baya son barin Abba shi ɗaya. Hakan aka yi, motar Yazid ta shiga bayan sun yi exchanging number da ɗan uwan nata. Tana gaba, Yazid na tuƙi, yana ta ɗan janta da hira sama-sama take bashi amsa. Har suka ƙaraso inda ya nemi ta bashi namba ɗinta, shi ma bata Musa ba ta bashi, sannan suka yi sallama ta shiga ciki. Kai tsaye falon gidan ta shiga, babu kowa, haurawa sama ta yi bata ga kowa ba, da haka ta kira mom, bugu ɗaya ta ɗauka tare da faɗin, "Aisha." Indo ta ce, "Mom, na dawo ban ganki ba." Mom ta ce, "Aisha, wallahi gani gidan Majid, tun ɗazu muke fama da shi akan mu je hospital yaƙi." Kana jin muryar mom ka san tana cikin damuwa, wai babu inda za shi. Aisha, na rasa gane me yake nufi. Indo ta ce, "Gani nan zuwa mom." Indo jiki a sanye ta faɗa toilet ta yi wanka tare da yin alwala, ta yi sallar la'asar dan an kira tun ɗazu ba ta yi ba. Wata doguwar riga ta sa ta fita, ta taxi ta hau, bata jira direba ya kai ta ba. Kai tsaye gidan aka nufa da ita, jiki a sanye ta fita, ta ba mai mota kuɗin. Ta yi wajen minti 3 tana ɗan tuna abin da ya faru baya a cikin gidan. Hawaye ne ya silalo mata, ta sa hannu ta goge, ta nufi gate ɗin tana bugawa. Kirjinta na ta dukan uku uku. Mai gadi ne leko, duk da ba wai ya santa ba ne ya bari ta shiga. A falo ta ga daɗi ya sa hannu akai alaman damuwa. Indo ta gaida shi cikin sanyin jiki, ya ce, "Aisha, sanar," tare da faɗa mata mom na ciki. Direct ɗakin ta shiga, wanda yau ne ta taɓa shiga duk zamanta a gidan a baya. Tana buɗe ƙofar ta hango shi kwance akan gadon da alama bacci yake yi. Daga shi sai singlet da triquarter jeans, ya rame lokaci ɗaya, hannun shi an makala mai drip. Wani hawaye ne ya zubo mata a fuska lokaci ɗaya tare da jin tausayin shi. Daidai lokacin mom ta waigo ta ce, "Aisha, ƙaraso mana." Ƙara shiga ta yi tare da faɗin, "Mom, ya cikin nasa?" Mom ta ce, "To, da sauƙi dai na musulunci, tunda muka zo muke ta fama mu je asibiti ya ki yarda, wai mu bar shi kawai." Hawaye ne ya zubo ma mom cikin damuwa, ta ci gaba da faɗin, "Aisha, iya mace shi ɗaya gare ni, gashi a kwance yana faɗin a bar shi kar a kai shi asibiti, wai mutuwa zai yi." Indo ita ma hawayen take. Mom ta ce, "Da ƙyar ya bari aka sa mishi wannan drip ɗin wallahi. Aisha, Majid ya yi mugun daga min hankali a yanda muka same shi yanzu, an yi mishi alluran bacci tunda aka mai har yanzu bai farka ba." Indo ta ce, "Mom, ki yi haƙuri, zafin ciwo ne kawai, insha Allah zai tashi, babu abin da zai same shi." Mai doctor ya ce a kai nan? Mom ta bata wata takarda da doctor ya ce za a yi mishi scan da test inda da doctor ya yi mishi da ɗan rubuce-rubuce da aka yi inda.
Indo amsa ta yi ta fara dubawa, kallon mom ta yi kamar za ta yi magana kuma ta yi shiru. Wata nurse ce ta shigo ɗakin don ta duba ko ruwan ya ƙare. Indo ta ce mata ta bata namba ɗin doctor ɗin. Nurse ɗin ta faɗa ma Indo ta rubuta. Fita waje ta yi don ta kira doctor ɗin. Dialing namba ɗin ta yi, bayan an ɗauka ta faɗa ma doctor ɗin ko ita wace ce, inda ta roƙe shi akan ya tura mata sauran bayanan da ta email ɗinta. Ya ce mata okay. Jingina ta yi a jikin motar da tana tunani. Lokaci ɗaya ta ce, "No, hakan ba zai faru ba. Na san dai matsalar matar shi ne yake damun shi." Duba wayanta ta yi ta ga an tura mata, don haka ta fara karantawa har ta gama, ta fita ta yi daga gidan. Bata daɗe ba sai ga ta ta dawo da leda a hannunta. Dad yana falon har yanzu ya ce, "Aisha, zo ki zauna, ina da magana da ke." Zama ta yi a gefen kujeran tare da sunkuyar da kanta a ƙasa. Dad ya ce, "Aisha, me tsakaninki da A Majid?" Dam ta ji gabanta ya faɗi. Daidai lokacin mom ta fito tana faɗin, "Aisha, tashi ki shiga ciki." Dad ido ya bi mom da shi cikin mamaki. Indo tashi ta yi tana mamakin mai dad yake son sani. Bata karasa ɗakin ba ta ji mom na faɗin, "Haba, mai yasa zaka yi haka? Kar ka manta irin abubuwan da suka faru a baya. Ni da kaina ina son Aisha da Abdulmajid, amma dan Allah kar ka faɗa mata, kar ta ɗauke mu marasa adalci masu son kanmu da yawa. Duk da a yau ina cikin damuwa, ga tilin ɗana a kwance rai a hannun Allah, ba zai sa in ce Aisha ta aure shi ba. Tunda na yi hakan a farko, mai ya haifar ko da kaji yana faɗan 'Aisha, ina son ki,' kar ka manta yana cikin zafin ciwo ne, bai san inda kanshi yake ba." Indo da ta tsaya tana ji, da sauri ta shige ɗakin da iya Majid ɗin yake. An cire mai drip ɗin, yana kwance abin shi. Kuka ta fara mai tsuma zuciya. Zama ta yi a kan gadon tana kallon shi, yayi mugun ramewa sosai. Jan hannunta ta yi cikin nashi ya riƙe, da sauri ta kalle shi, amma ta ga har yanzu bacci yake yi. Kallon hannun nata ta yi wanda ya riƙe da ƙarfi. Wani hawaye zubar mata mai zafi. Lalle mom ta cika uwa ta gari mai sadaukar da ran nata don ta faranta ma bare. Wani hawaye ya kuma zubar mata mai zafi, don har ga Allah ba ta jin za ta iya auren shi a karo na biyu, domin har yanzu ta kasa cire abin da ya faru a ranta. Jin kamar yana magana ya sa ta kai kunnenta don ta ji mai yake faɗa. Ɗayan hannun shi yasa ya riƙe ta, dole yasa ta kwanto a jikin shi, wanda maganan da yake yi kamar mafarki ne tun da bacci yake yi. Wani irin kasala ta ji ya kama ta, ta fara ƙoƙarin tashi, amma sai ta ji ya kuma riƙo ta, yasa ɗayan hannun shi ya rungumo ta da kyau. Ƙirjinta ya shiga bugawa da sauri. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa.
Danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa.